Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tani da Manu kashi na uku na marubuciya Maman Nusaiba, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Saboda tsananin mugunta irin ta su Manu, sai da suka ɗauko reza. Manu na wata mahaukaciyar dariya ce, ka rufe idon ka za mu yi maka kwalkwabo, idan kuma ka buɗe ido to za mu fulle maka kai ne. Kwalalo ido yana kirza kai jin wai shi ɗan gayu za a yi wa askin tsofaffi. Rufe idon shi yana kyarma. Murmushin mugunta Mani ya fi da reza sabuwa fil, dama sun ɗauko sabulun su tun daga gida. Ruwan da ya aje zai sha da shi suka jiƙa mishi sumar kanshi. Sabulun suka goga mishi, nan Mani ya bawa goga fitilar ya ce ya hasko mishi. Amsa ya haska mishi, nan suka haske mishi sumar kanshi tas kamar tsoho. Suna gama suka kashe fitilar. Manu ya make kan ya ce, kwalo ba a radi ka fi kyau a haka. Waye ga kanka? Kaga kanka yanda yake walƙiya kamar kayi wankan man gyaɗa. Shi dai bai ce komai ba in ba hawaye ba, babu abin da yake. Furera ce ta ce, rufe idonka don ubanka. Da sauri ya rufe idon shi ya lulluɓa da bargo ya kankame jikin shi saboda wani mugun tsoro ne ya shige shi. Yau shine aljanu suka yi wa aski. Fita suka yi da sauri suka ce mashi kada kuskure ya leko waje in ba gari ne ya waye ba. Idan ya kuskure ya leka to duk abin da ya gani shi ya jawo wa kansa. Da sauri ya shiga bargon ya ƙara ƙudindinewa. A ɓangaren Tani da Buntulo kuwa, su na shiga ɗakin sabon malamin su, matar ɗan Yarbawa ta haifo ‘yarta mace. Cike da murna Tani ta ɗauki yarinyar ta yanke mata cibiya, wani zani da ke kusa ta ɗauka ta goge jaririyar. Yarinyar sai tsala kuka take. Buntalo ce ta ce, kud ka ji yarinya daga zuwanki duniya sai kuka. Dama haka kowa yake zuwa. Tani ta ce, to sangandan warewa ya ce miki idan jariri ya zo duniya baya kuka. A in bai kuka ba ma har ruwan sanyi ake zuba mishi dan ya kuka. Tashi ki ɗaura tukunya a ruwan zafi a wanke jaririya. Uwar ita ma ta shiga ta yi wanka. Yau ni ce iyatu. Idan muka je karɓa haihuwa dama ni ce mai ɗora ruwa da abubuwa. To yau ke zaki, ni ce iyatin. Buntalo ta ce to, ta ɗauki babbar tukunyar matar ɗan Yaraba ta ɗora akan murhu, ta haɗa itace ta zuba ruwa da yawa. Wuta ta kunna tukunna ta dawo ɗakin. Bata jaririyar ta ni ta gyara wajen da aka yayuwar, ita ma uwar ta bata wani zani ta ɗora. Duk da babu ƙarfi a jikinta, Tani ta ce, buɗe idon ki ga ‘yarki ƙatuwa da ita, masha Allah. Da ƙyar ta iya buɗe ido ta kalli jaririyar ta mai da kanta ta kwanta. Suna nan zaune ruwa ya kusa tafasa, Tani ta samu babban robar wanka da ta gani a ɗakin ta kai ban ɗaki. Ruwan ta zo tana ɗauka a ƙaramar roba tana kaiwa, sai da ya saura kaɗan tukunna ta bari. Ruwan sanyin ta sa ta sirka inda zai ta iya wanka. Ɗakin ta da ta shace ta raka ta ban ɗaki. Kallon ta ta ce, ga kujera ki zauna sai ki yi wanka za ki ji ƙarfi, kuma idan ruwan ya yi rabi sai ki shiga ki zauna. Haka na ga kakata tana yi wa duk wanda muka je karɓar haihuwa. Gyaɗa mata kai kawai ta alamar to. Tani ta fita daga ban ɗakin, tana dawa ta zuba ruwa a ɗaya robar ta ƙara na sanyi yanda zai mata daidai. Buntalo ta ce, wai dama shi ma wankan jariri kin iya shi? Murmushi Tani ce ta ce, sosai ma, ai iya tana koya min, kuma ta ce nake kallo don wata rana na gaje ta, tunda ‘'ya'yanta sun ƙi su gaje ta. Buntalo ta ce, ai kuwa kin ji daɗi, nan gaba ke za ki je karɓar haihuwa a nan garin. Tani jaririyar ta ɗauka ta yi bismillah kamar yadda kakarta na yi in za ta yi wankan jarirai, ta saka ta a ciki a hankali. Wanke mata sauran jikin ta tukunna Buntalo ta ƙara mata wani ruwan, shi kuma ta sa sabulu ta wanke jaririyar tas. Su Manu ne suka shigo suna ta dariya. Tani kamar wata uwa ta rungume jaririyar tana goge mata ruwan jikinta. Kallon sai ta ce, to har kun gama da shi kenan. Zama Mani yayi ya ba su labarin komai, suna ta dariya. Tani ta ce, ya sun kana burge ni Manuna, shi yasa nake son yawo da kai. Yanzu ku tafi gida ga nan zuwa. Daga matan nan ta fito sai mu biyo ku a baya. Mani ya ce, tab Alkur'an kin yi Tani, yanzu dai kin yi gadon iyatu. To zo mu je goga, ke ma Furera mu je mu bar su, idan suka gama sai su tarar da mu a bakin hanya.
Fita suka yi da sauri don kar ɗan Yarbawa ya dawo ya same su. Miƙe kafa Tani ta saka wa jaririyar kaya, ta zauna tana jiran fitowar uwar. Ɗan Yarbawa ne ya iso gidan da omo a hannun shi da sabulu da reza, duk ya kawo. Tani ta ce, "A ka bar shi, ai matarka ta je. Matarka ta ajiye komai. Ga ‘yarka nan, sai kuma ka bani kuɗi na." Cike da farin ciki dan Yarbawa ya anshi jariri ya soma taka rawa, yana rera waƙarsa ta yaran su. Kuɗi ya fito 200 ya bata ya ce, "Sannu mamanmu, na gode, Yesu ya ƙara miki lafiya. Na gode sosai." Amsa ce tana murna yau ta samu jaka guda. Ta ce, "To shikenan, sai an jima, mu za mu tafi gida. Amma ni Allah ne zai taimake ni ba Yesu ba. Kai ka san wani Yesu." Shi da godiya ke mata har ta fita daga ɗakin. Suna fita daga gidan ta ne ta ringa dariya kamar wata zarariya. Buntalo ta ce, "Ke wai lafiya kike dariya?" Tani ta ce, "Askin da aka yi wa malam mana." Ita ma dariya ta ce, "To ai shikenan, mun yi maganin ɗan iska." A hanya suka tadda su Manu, ta nuna musu kuɗin da ɗan Yarbawa ya bata. Ai kuwa suka kama murna, kowa na rungumar na kusa da shi. Haka suka ci gaba tafiya suna hira suka ƙaraso gida. Tani ta ce, "Yau ma sai mun raka ku ne ko kuwa?" Furera ta ce, "A ai yau da bai ba irin na jiya, za mu tafi gida kawai." Sallama suka yi musu, kowa ya nufi hanyar gidansu. Kamar kullum wannan dogon abin da suka saba gani yau ma shi suka gani. Mani ya ce, "Ikon Allah. Washi wannan mutumin me yasa yake zaman muna ƙofar gida kuma sai ya ga dare yayi tukunna sai ya zo?" Tani ta ce, "Rabu da shi. Mu muke yin addu'a kullum, mai gari ya ce idan mun gan shi mu yi addu'a." Addu'a suka fara, nan suka ga ya ɓace ɓat. Dariya Tani ce ta ce, "Shege, ya yi layar zana ya ɓace. Kenan tsoron mu ya ji ko ji yake mu za mu ji tsoro?" Shi ma Mani dariya ya ce, "Ki bari wata rana sai mun kama shi mun ga waye. Kila ma ɓarawo ne zai yi sata, sai ya ga mun zo sai ya gudu." Ciki suka shiga, nan suka samu mai gari yana bacci sai mun shari yake. Mani ya lallaba ya matse wa mai gari hanci. Mai gari kamar daga sama ya ji an toshe mishi ƙofar da yake fitar da numfashi. Ya janyo iska da sauri ya tashi yana kiciniyar kwacewa. Dariya suka saka suna faɗin, "Mun shari fa kake yi." Mai gari ganin jikokin shi ne bai yi faɗa ba ya ce, "Har kun dawo daga dandalin?" Mani ya ce, "In mun dawo." Nan suka ba shi labarin haihuwar da Tani ta amsa, amma ba su faɗa masa zane sabon malamin da suka yi ba. Washe baki mai gari ya ce, "In yi yarinyar kirki, kin kyauta da kika yi gadon kakarki. Yanzu kawo kuɗin na ajiye muku." Kunto kuɗin ta daga jikin zanin ta ta bashi. Mai gari ya ce, "Ku yi addu'a da sallah tukunna sai ku kwanta." To suka ce tukunna suka ba hanyar da za ta sada su da ɗakin su. Kamar yadda suka saba, sallah raka'a biyu suka yi tukunna suka yi addu'a, kowa shafa ɗan uwansa a jikinsa tukunna suka kwanta a gadonsu na ƙarfe irin na daɗin nan. Washe gari da wuri su Tani suka tashi saboda suna son su je makaranta da wuri su ga sabon malamin su wanda ko sunan shi ma ba su riƙe ba. Wanka ne ya shiga, yana fitowa ita ma ta shiga. Suna shirya sai ga abokan nasu sun zuwa, nan aka kama surutu. Bayan sun gama shirya suka fito waje, Ladiyo suka samu a ƙofar ɗakin tana fada. Tani ta kalle ta ce, "Kaka Ladiyo, ya dai na ji kina fada, ina Iyati take ne?" "Ku zo na baku labari, jiya fa na amshi haihuwar matar ɗan Yarabawa." Da sauri Ladiyo ta kalle ta ce, "Kai yarinyar nan, anya kuwa ke ba ruwa biyu ba ce?" Dariya Tani ce ta ce, "Kamar ya Ladiyo, ruwa biyu kuma?" Ladiyo ta ce, "To in ba ruwa biyu ba, duka nawa kike da zaki iya wankan jariri da yanke masa cibiya?" Mani ne ya ci rabi amke zancen da cewa, "Kan bala'i, lalle ma Ladiyo ɗin nan, me kika ɗauki Tanin tawa ne? To jiya da ita ta zauna har matar ɗan Yarabawa ta sunkuto narkekiyar yarta mai kama da ubanta, kin ganta kuwa?" Ya faɗa yana dariya. Ita ma Ladiyo dariya ce ta ce, "Kai sakare, kake cewa masha Allah ba tanka mutum ba, cewa ake masha Allah kuma me yawan cewa mukekiya ta kai girman ka ne? Yi lalle mun samu unguwar zoma biyu a gidanmu. Iyati kina ina? Maza ki fito ki ji abin da Tani ɗin mu ta yi." Mani ne ya ce, "Wai Tani ɗin su yaushe ta zama takuni? Ni ne mai Tani kuma tawa ce." Ladiyo ta ce, "Kai da Allah canjaye. Tani ɗin ai tamu ce duka." Iyati ce ta fito tana ɗaura ɗan kwali ta ce, "Ya na ji ana kira na ne?" Tani ta ce, "Iyati, jiya na amshi haihuwa." Zaro ido ce ta ce, "Haihuwa? Ina aka haihu? Yar nan?" Dariya ce ta ce, "A gidan ɗan Yarabawa." Nan ta bata labarin komai. Iya ta buɗa ta fara yi tana taka rawa.
Ta ce kai masha Allah, jikata ta gado ni. Wannan abu ya min daɗi, Allah ya miki albarka. Ta ni tunda Hadiza ta ƙin gado na, ke kin yi, ai dole na taka rawa. Yanzu ina kuɗin da aka baku? Tani ta ce suna wajen mai gari, ya ce zai ajiye mana ne. Yaya ta ce to shikenan, na san ba zai hana ku ba. Amma fa na yi mamaki da kika zauna har ta haihu kika wanke jaririyar. Mani ya ce to ai ke kika koya mata. Wani lokaci in ta ce ba ta binki har dukan ta kike yi, dole sai ta bi ki, yanzu gashi ta koya. Yaya ta ce gaskiya ne, kuma na ji daɗi sosai. Ku zo ga abincin ku nan ku ci. Ɗauko musu te suka zauna suka fara cin abincin. A bakin ƙofar gida suka sami mai gari zaune da 'yan zaman fada suna hira. Tani ta harba kafa, ai kuwa aka ci sa'a liman ya jiyo. Zai musu magana ta maki mishi baki. Da sauri ya riƙe wajen yana faɗin inna lillahi. Ke Tani, ba kya gani ne kika buga mun wannan takalmin naki a baki? Dariya ta ci gaba da wani juyin ta sai da ta zo gaban mai gari tukunna ta taka birki kamar wata mashin ta tsaya. Mai gari ya ce ya haƙuri liman, bata gani ba ne. Kun shirya za ku tafi ne? Tani ta kama kugu ta ce i ka ba mu kuɗin kashewa. Ba mu ci abinci sosai ba don kar mu yi latti. Mai gari ne ya ɗauko 50 ya ba su ya ce to gashi ku yi sauri ku tafi banda faɗa a hanya, kun ji? Amsa ce suna murna suka jeri kamar masu tsere. Tani ta ce kun shirya, mashin zai tashi fa. A tare suka amsa da i mun shirya, mu je zuwa. Hannunta ta lankwasa, ɗayan kuma ta mika shi gaba. Aka kwasa da gudu. Tuni suka biye musu ƙawayen su ma suka kwasa. Lokacin da Tani ta kwaso ƙasar duka ta buɗe su mai gari da ita, duk ta shigar musu ido da baki da hanci. Liman ya ce kai yaran nan, Allah shirya mana ku. Ko kaɗan ba su da hankali sai rashin ji. Galadima ya shiru, shi ya san in yayi magana mai gari zai iya cire shi daga fadar shi. Sauran duk suka karkaɗe jikinsu, babu wanda ya magana don kar mai gari ya kafta mishi rashin mutunci. Mai gari ya goge fuskar shi ya ce yaran albarka kenan. Ba su gani ba ne suka zuba muku ƙasa. Ina alfahari da su, akwai zuwa makaranta ba wasa. Jiyawa ya kalli liman zai yi magana kawai ya saki wata irin tusa ji kake pat. Murmushi ya ce masha Allah da kika fito. Na rage cuta, haba rashin tusa. Haba rashin tusa ai matsala ne ga ɗan adam. Da sauri kowa ya toshe hancin shi suna ta fifita saboda tsamin tusa mai gari. Babu misali, kamar mushe haka tsamin ta yake fita, kuma babu wanda ya sai ya magana. Su Tani kuwa tun da suka kwasa ba su tsaya ba. Duk wanda tsautsayi ya gifta ta kanshi to fa ture shi za su yi, ba abin da ya shafe su. Wata 'yar lokutar budurwa ce take towa, ganin su Tani a guje sai ta ji daɗi. Dama su take son gani saboda tana mugun son Mani, shi kuma bai ma san tana yi ba. Hannu ta sa ta tare hanya tana faɗin ku tsaya, dama ku nake nema. Tani burki ta tsaya tana wuce ta ce uwar me za mu yi miki da kika tare mana hanya? Kin san inda za mu je? Makaranta za mu. Da Allah ba za ki ba mu waje malama. Ita ma zuciya ta ce uwarki zan ba ku banza kawai. Ni ba ke nake nema ba, ga wanda nake nema na. Ta ba da tana nuna Manu da yake hura hanci zama. Ya ce to me zan baki ke nema na? Ni ba bana son ganin ki ko a hanya ne. Matsawa ta kusa da shi ta ce ni kuma ina son ka, kuma so nake in ka yi karatu sai mu yi aure. Ka san dai babana shine mai kuɗin ƙauyen nan ko? To idan ka aure ni zan saka ya baka jari kake zuwa birni kana yin kasuwanci. Ta faɗa mai tana wani fari da ido. Duk da Tani yarinya ce amma sai da ta ji wani abu ya tsaya mata a makogaro. Cike da bacin rai ta ce ke waye zaki aura? Mani nawa ne, ni kaɗai ne nake da shi. Wani in ya gama karatu ya aure ki, to me ma zai yi da ke? Domin kin fi shi a shekaru, wannan ko iya ta aikin fita girma kamar wata tifa. Ki maza ki ba mu waje ƙazamar banza kawai, sai wani warin dauɗa kike yi. Ita ma raya ba ta kalli ta yin ta ce sai na ga bayan ki, kuma Mani dole sai ya aure ni ko mutuwa zaki yi. Mani ya ce to ni me zan yi da ke? Kalle ki fa baki yi wanka ba ma ko ma kina yi ne? To ni ba na son kowa sai ta ni. Matsa da Allah ki ba mu waje. Ganin ta ki matsawa ta ni ta baya ta sufa ta bangaje ta. Ta gaba da gudu, su ma ta kanta suka bi kowa da gudu. Da kyar ta tayi ta ce duk zan rama kuma dole na auri Manu. Ko garin nan za a tasa da yaƙi. Karkaɗe jikinta ta ta gaba ta nufi gidansu ƙawarta.
Suna zuwa makaranta suka samu sabon malamin su ya zo. Haɗe rai suka yi. Tani ta ce kar wanda ya yi dariya mu gani zai ba mu haƙurin ne. To suka ce tukunna suka shiga kilas ɗin. Malamin na ganin su ya tuna abin da aka faɗa mishi da daddare. Da sauri ya fita ya sa aka kira mushi su. Wani ya tattare kafar wandon shi duka ya dawo bakin gwiwa. Ya ce malam ga mu ko yau ma za ne mu za ka yi. Malam ya ce a ina so zan ba ku haƙuri ne akan abin da ne muku jiya. Murmushi Mani ya ce to ai kuwa sai dai mu mu rama abin da kai mana. Tsuguna yana faɗin haba yaran kirki. Ku yi haƙuri kar ku ce za ku rama, kun ga fa a kaf ƙauyen nan ba wanda ya kai ku ilimi. Jin an ce suna da ilimi sai ta yin ta ce to shikenan mun yafe maka. Amma ya aka yi na ga ka kasa yau ka saka hula ne? Cewa ya ai ba komai kawai na saka ne. Tani ta ce kai ba ina malam kai faɗan gayu ne kuma na ga gayu ba sa saka hula, kawai ka kawo mu aje maka hular sai mu kai ma gida. Yanzu baka ga 'yan aji suna maka dariya ba saboda ka sa hula? Malam ya ce ai ba komai ku je ciki ga nan zuwa. Furera ce ta cire hular daga kansa. Suka ga kan ba komai. Dariya sosai suke mai suna faɗin ye malam yayi kwalkwabo bari mu ci ladan aska. Sai mutum ɗaya ya maki kan ya wuce cikin aji. Haka kowa ya mishi yana kallon su baya so ya musu laifi a kuma turo mishi da wasu aljanun da dare. Tani ita sarkin mugunta ta fi masa ma da zafi. Bayan an tashi ne suka nufo gida saboda yau sun ji daɗin yadda suka ga malam. Sai tafiya suke suna shewarsa cike da farin ciki. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.